Fa tafiya fa ta fara nisa a siyasar shekara ta 2027. Gwamnan jihar Rivers mai ci, Gwamna Sheriff Oborevwori, da kuma tsohon gwamnan jihar wanda ya sauka ya ba wa gwamna mai ci, kuma wanda shi ne ya yi ma Atiku takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a wannan zaɓe na shekara ta 2023 da ya gabata, wato Gwamna Ifeanyi Okowa, da kuma kwamishinoni a jihar ta Delta, da ma ɗimbin jigajigan jam'iyyar PDP, dukkaninsu umuman sun sauya sheƙa a yau ɗinnan zuwa jam'iyyar APC. Gwamnan, wanda ya bayyana ficewarsu daga jam'iyyar ta PDP bayan wata ganawa mai tsawon awa 6 a gidan gwamnati da ke Asaba, babban birnin jihar Delta, ya ce sun yi wannan mataki ne saboda ci gaban jihar Delta. Shi ma mai magana da yawun gwamnan da yake tabbatar da wannan sauya sheƙa ya ce kafin su ɗau wannan mataki sai da suka tuntuɓi jigajigai a siyasar jihar kafin suka ɗauki wannan mataki domin ci gabar jihar tasu ta Delta. A lokacin da yake jawabi wa manema labarai bayan fitowarsu daga ganawa, wannan shine sanata mai wakiltar Delta ta Kudu mai suna James Manager, ya ce dukkanin 'yan jam'iyyar PDP a jihar Delta, tun daga kan gwamna, gaba ɗayansu sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ta APC.
The bond of love that have existed in our state, to further advance the cause of security and welfare of our people, and to a very large extent ensure that development in Delta, because every politics is local, is not truncated. And in taking that decision, we came to the inevitable conclusion that moving out of the PDP is very, very necessary for us to be able to collaborate with our kith and kin and build that state that every Delta will be proud of. We believe that what is happening and the state of the PDP is akin to that palm wine.
Bayan fitowar gwamnan, manema labarai sun so su ji tsokaci daga bakin gwamnan, amma ya ce musu su dakata har zuwa ranar Litinin za su ji ƙarin bayani.
You want to hear from me?
Yes, Your Excellency.
You hear from me on Monday. I just briefed my council chairman, the 25 local government. They said we are waiting. Where Sheriff go?
Where Sheriff go, we go.
Thank you.
Where Sheriff go, we go.
Wannan sauya sheƙa dai ya ƙara tabbatar da cewa jam'iyyar APC da ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba sa bacci, kullum lissafi in za su yi nasara a zaɓen shekara ta 2027 suke yi. Baya ga shi wannan gwamna fa, akwai jita-jita masu ƙarfi cewa wasu gwamnonin jam'iyyar PDP ɗin ma za su sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ta APC. Ga kuma shirin Kwankwaso na komawa shi ma jam'iyyar ta APC. Wai shin anya kuna ga 'yan adawa su Atiku da El Rufa'i za su kai labari kuwa a irin wannan ɗauki ɗaɗɗai da kuma cin mummuke da Tinubu yake musu?